Barka da zuwa tashar Baƙoshi TV. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ringa sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Kamar yadda muka gaya muku a wata hira da muka yi da wani makusancin mawaƙin, wato Nura M Inuwa, ya bayyana mana cewa ranar 1 ga wata ita ce ranar da masoya suka ware za su yi zanga-zangar lumana zuwa ofishin mawaƙin domin su ji dalili ko kuma ba'asin da ya sa har zuwa yanzu sarkin mawaƙan bai saka musu albam ɗinsu ba. Hakan kuwa aka yi a yammacin jiya, dandazon masoyan mawaƙin sun yi tattaki zuwa ofishin mawaƙin da ke kan titin Kabuga, inda suka yi sa'a suka yi katari sun tadda mawaƙin a cikin ofis. Hakan ya sa take suka fara zanga-zangar tasu ta lumana, inda suka yi ta ɗaga rubuce-rubuce suna 'yan waƙoƙinsu. Jin hakan ne ya sa sarkin mawaƙan, wato Nura M Inuwa, take ya fito daga cikin ofishin don ya saurari koken masoyan nashi, inda ya fara da godiya ga Ubangiji, sannan ya nuna godiyarsa ga tarin masoyan nasa wanda suka yi tattaki zuwa ofishin nasa, sannan ya ƙara musu da albishir wanda suka daɗe suna jira, wato ya bayyana musu sunayen kundin nasa guda biyu. Waƙa dai a bakin mai ita, Hausawa suka ce tafi daɗi. Ga bayani daga bakin mai shi.
Ni da ku.
Kai lafiya.
Ni da ku.
Allah ya biya.
Eh, insha Allah. Na biyu kuma sunansa Lokaci.
Lokaci. Ke lokacin namu ne. Lokacin naka ne.
Yana amfani ba don komai ba, yadda kuka zo ina da buƙatar ku tafi da ƙwarin gwiwa da kuma farin ciki.
Wallahi sarki ne. Wallahi sarki ne. Wallahi sarkin waƙa ne.
Ku ci gaba da bibiyanmu domin samun sabbin labarai da kuma rahotanni a YouTube channel ɗinmu. Mun gode.